Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa matakin haramta kiwo a kudancin Najeriya ya saba doka kuma baya maganin matsala, in ji shugaba Buhari. Kwalara ta kashe mutane 20, wasu 322 sun harba a jihar Bauchi. Gwamnati ta sake karya darajar naira a hukumce. Bangaren labarin ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga sojoji su gaggauta sakin shugaba Bandawa na Mali. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Sergio Aguero ya kusan koma Barcelona, in ji Guardiola. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Karan farko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mai da martani akan matakin da gwamnonin kudancin ƙasar suka ɗauka na haramta kiwo a jihohinsu da cewa ba zai magance matsalar tsaro da ake fama da ita ba, illa dai kawai yunkuri ne suke yi na nuna cewa suna da ƙarfin iko. A cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Garba Shehu ya fitar, Buhari ya ce matsayar da gwamnonin kudancin Najeriya suka cimma a wani taro da suka yi ranar 11 ga watan na Mayu a Asaba ta jihar Delta ya saba wa tanade-tanaden kundin tsarin mulki na 'yancin walwalan 'yan ƙasa na zaunawa da gudanar da kasuwanci a kowane sashi na ƙasar ba tare da la'akari da jihar su ta asali ba. Buhari ya zargi gwamnonin na yankin kudancin Najeriya da suka siyasa a cikin muhimman al'amuran na tsaro, yana mai cewa matakin nasu ma baya kan doka. Ya kara da cewa manufar gwamnonin da suka sanya hannu a wannan matsaya ta taron na Asaba shine kawai siyasa da nuna ƙarfin iko. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci gaba da cewa wannan ya nuna ƙarar cewa babu wata matsala ko mafita da gwamnonin suka samar a cikin matakin da suka ɗauka wadda za ta warware matsalar rikici tsakanin manoma da makiyaya da ya daɗe yana faruwa a ƙasar. Buhari ya ce tuni kuma ya amince da wani sahihin tsari na sake farfaɗo da huruman kiwo a jihohi, inda za a fara da jihohin da suka tsayu bil haƙƙi kan tafarkin samar da maslaha suke kuma iya cika sharuɗan da aka buƙata na yin hakan. Ya ce idan aka samar da asibitocin dabbobi da wuraren shan ruwansu da kuma ababen more rayuwa ga makiyaya da iyalansa a waɗannan huruman, za a farfaɗo da su. Hakan zai samar da gagarumin sauyi a aikace ta hanyar baiwa al'ummomi mabambanta damar zamantakewa da taimakekeniya da juna. An tabbatar da rasuwar mutum 20 da wasu kuma 322 suka harbu bayan barkewa annobar amai da gudawa a ƙananan hukumomi 9 a jihar Bauchi. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Aliyu Muhammad Maigoro ya sanar a safiyar Talata cewa an samu ɓullar cutar kuma an tattara samfur 21 waɗanda 19 daga ciki suka nuna akwai ƙwayar cutar ta amai da gudawa mai suna V cholera. Ya ce mutumin da aka fara samu yana ɗauke da cutar wani matashi ne mai shekara 37 wanda ya je babban asibitin Bora a ranar 24 ga watan Afrilun shekara ta 2021. Babban bankin Najeriya wato CBN ya karya darajar Naira a hukumce sakamakon fara aiki da yi da sabon tsarin canji Nigeria Autonomous Foreign Exchange wato NAFEX a taƙaice. CBN ya rage darajar kuɗin da kashi 8 cikin 100, inda yanzu take naira 410.25 kan kowace dala ɗaya. Kazalika bankin ya bayyana sauyin ƙarara a shafinsa. Mako 2 da suka wuce, kamfanin labarai na Reuters ya rawaito cewa bankin zai karya darajar naira ta hanyar sauka daga kan 379 kan kowace dala ɗaya domin sayar da farashin naira guda ɗaya a kasuwa. Wannan sauyin na nufin daga yanzu kasuwa ce za ta dinga fayyace darajar naira ko kuma farashin ta yayin canji. Najeriya ta daɗe tana amfani da tsarika mabambanta wajen canjin kuɗaɗen ƙasar waje, abin da ya sa CBN mayar da hankali kan tsari guda ɗaya kenan a yanzu. Babu tabbas game da yadda darajar ta za ta kasance a kasuwar bayan fage, yayin da 'yan kwanakin nan naira ke kaiwa har kusan naira 490 kan dala ɗaya. Ƙungiyar malaman kwalejojin fasaha sun ɗora alhakin ci gaba da gudanar da yajin aikin da suke har na tsawon watanni 2 akan gazawar gwamnatin tarayya wajen biya musu bukatun da suka nema. A cewar ƙungiyar, har yanzu ba a sake musu naira biliyan 15 na gudanar da manyan ayyuka a kwalejin ba, wadda ta ce ba na jin daɗin da walwalan mambobin ta ba ne, duk wadda gwamnati ta alƙawarta yin hakan, kana ta yi alwashin ci gaba da yajin aiki har sai gwamnatin tarayya ta biya mata bukatunta. Sai dai ta ce gwamnatin tarayya ta saki naira biliyan 15 amma na gudanar da manyan ayyukan ci gaban makarantun ne.
Shugaban ƙungiyar na ƙasa Anderson Esbe, wanda yake jawabi yayin babban taron su a kwalejin kimiyya ta gwamnatin tarayya ta Akanu Ibiam da ke jihar Ebonyi, ya zargi gwamnati da rashin ɗaukar lamarinsu da muhimmanci, inda ya aruwar cewa gwamnati bata isa ta ƙaƙaba wa mambobinsu dokar nan ta babu aiki babu albashi ba. Majalisar Wakilai ta Tarayya tana duba yiwuwar dakatar da shirin nan na yi wa ƙasa hidima bayan kammala manyan makarantun gaba da sakandare wato NYSC. Ƙudurin yi wa kundin tsarin mulkin Federaliyyar Tarayyar Najeriya kwaskwarima na shekarar 2020 da ke buƙatar soke shirin na NYSC ya tsallake zuwa muhawara ta biyu a zauren majalisar. Yayin da yake jawabi game da buƙatar hakan, ɗan majalisar da ya gabatar da ƙudurin Awaji Inomobek Abiante ya zayyano dalilin da suka sanya yake ganin ya kamata a soke tsarin na NYSC da suka hada da wayan kashewa da kuma sacewa masu yi wa ƙasa hidima da ba su ji ba ba su gani ba a wasu sassan ƙasar nan a bisa matsalolin 'yan bindiga da rikice-rikicen addini da ƙabilanci da sauransu. Gwamnatin soji ta Janar Yakubu Gowon ce dai ta ƙirƙiri tsarin na NYSC a ranar 22 ga watan Mayu na shekarar 1973 ƙarƙashin dokar soja ta digiri mai lamba 24 da 1973 a matsayin wata hanya ta sake farfaɗo da kyakkyawar alaƙa da dangantaka tsakanin 'yan Najeriya bayan yaƙin basasa da aka gwabza tsakanin 6 ga watan Yulin shekarar 1967 zuwa ranar 15 ga watan Janairun shekarar 1970. To a ɓangaren labarin na ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya wato MDD a taƙaice ta buƙaci a saki shugaban Mali Bah Ndaw bayan rundunar sojojin ƙasar ta kama tare da tsare su a wani sansanin soja da ke kusa da Bamako. Babban sakataren MDD Antonio Guterres ya yi kira da a kwantar da hankali cikin wani saƙon Twitter. Ƙungiyar Tarayyar Turai da Tarayyar Afirka da Amurka duk sun yi alwadai da juyin mulkin. Ita ma Najeriya ta buƙaci a gaggauta sakin su ba tare da wani sharaɗi ba. A jiya Litinin ne sojoji suka tsare shugaban Mali na riƙon ƙwarya da Firayim Ministan jim kaɗan bayan samar da yunƙurin kwaskwarima a majalisar ministocin ƙasar wanda zai sa a sauya manyan sojoji biyu da suka yi juyin mulki a bara. Za a kori tsohon ministan tsaro Kanal Sadio Camara da kuma ministan harkokin soja Kanal Modibo Kone daga majalisar. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda Sergio Aguero ya kusan koma Barcelona da zai buga wata maula a baɗi, in ji kocin Manchester City Pep Guardiola. Aguero mai shekaru 32 zai bar Etihad idan yarjejeniyarsa ta ƙare a ƙarshen kakar bana. Dan wasan tawagar Argentina ya ci wa Manchester City ƙwallo 260 a wasa 389 da ya buga mata. Guardiola ya ce zai je ya buga ta maula tsakanin fitattun 'yan wasan da suka shahara kamar Messi. Guardiola ya ƙara cewa yana da tabbacin Aguero zai ji daɗin taka leda a ƙungiyar, kuma watakila Barcelona za ta ƙara ƙarfi a wasanninta tare da Aguero. Aguero ya buga wa City wasan ƙarshe ranar Lahadi inda ya ci Everton ƙwallo biyu a karawar ƙarshe a gasar Premier League ta bana. To kuma da labarin wasanni muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kwa, musamman ma Bashir Musa wanda shine tace mana labaran na yau. Ni da na karanto Nasiba Adam Idris nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TMT TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.